Wannan mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. May Allah bless and increase you in knowledge. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, may Allah's rahama be upon your parents. Amin ya hayyu ya qayyum. My message is lengthy, but please, Malam, respond to it. A kullum ana jan hankalinmu akan kyautata wa iyaye. A gidanmu mu huɗu ne mamanmu ta haifa, an dukkanmu mata ne. Mahaifinmu baya son mu, ko don mu mata ne ban sani ba. Mahaifinmu baya kula da mu, abinci ma sai ya ga daman bamu, balle sutura ko kuɗin makaranta. Dukka mahaifiyarmu ce mai yi mana. Wallahi yana sati bai bamu abinci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sometimes sai ya ba wa mama ₦200 wai ta yi cefa ne. Mama ce mai ƙoƙarin saya mana kaya, abinci, sai ni da nake teaching nake taimakonta. Yanzu haka ni da ƙanwata muna university, amma wallahi bai san komai a kanmu ba. I struggle and pay my own fees while mama does for my sisters. Mahaifiyarmu ta kasance mace mai haƙuri sosai da kawaici. Sometimes za mu ce ta tafi kawai, amma sai ta ce a'a, ina za ta je ta bar mu? Ai shi rayuwa ɗan haƙuri ne. Malam, don Allah mai zan yi wa zuciyata ta daina zafi da ciwo akan abin da yake mana? Wallahi, sometimes I regret having him as a father, and I wish there is something I can do about it. Malam, na sha kai ƙaran shi ko wajen malaman islamiyyarmu ko a yi mashi faɗa, zai ce ko zai gyara, amma baya yi. Yanzu mun kai kowanne mun kawo girma. I am 23 years and my sisters are 20, 17 and 13 years. Kannenmu duka sun fahimci abin da yake yi. Ni ce da mama muke musu faɗa, suke gaishe shi da respecting ɗin shi. Malam, I am in deep pain about my father's attitude. Please, I need your advice. My mom listens to your tafsir every day. Don Allah ka yi mata addu'a kuma ku ba mu shawara. May Allah continue to bless you. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 17, a namba na 493, ya amsa tambaya akan addu'o'i da ake yi ke cire mutum a cikin kunci a rayuwa. Muhimmiyar addu'a da ya emphasizing a kai ita ce addu'a da Ƙur'ani ya karantar da mu in mutum na cikin halin jarrabawa ko kunci. Ya ce na farko mu sani alhumum wal ghumum, kunci da ake sa mutum a ciki dalilin walakanci ko tozartawa ko na iyaye ko na abokanan zama ko na mai gidanka a aiki ko mai gidanki a aiki ko mai gidarki a aiki. Ya ce wannan kafara ne lizzunub.
Yakan zama dalilin da ke sa Allah ya kankare mana kurakuranmu. Don haka wannan jaraba da kike ciki da mahaifiya da 'yan uwanki, muna fatan ya zama kafara ne na zunubai. Na biyu, ya ce addu'a da ke da muhimmanci da ke da tasiri wajen cire mutum a damuwa da kunci da halin kakanikayi, da yake ba da muhimmancin da cewa Annabi ya yi nasara, salihan bayi da dama sun yi kuma Allah ya ba su nasara, shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da Annabi Yunus alaihi salam ya yi lokacin da ya samu kansa a cikin kunci da jarrabawa a cikin ruwa da ya samu kansa da kuma jarrabawan kifi da ya samu kansa, sai karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙarshen aya ta 87 a cikin Suratu Yunus, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, tsarki ya tabbata gare ka Allah, inni lalle ni kuntu na kasance minaz zalimina, daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai. Dalilin wannan Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin, a cikin aya ta 88 gaban wannan aya a cikin Suratu Yunus. Allah ya ce fastajabna la, sai kawo da fa'un, cewa take sai muka amsa masa addu'arsa, sannan wa najjaynahu min al-gham, muka cire shi daga wannan kunci din, kuma haka muke cire muminai a kunci. Ga hadisi jiya da na yi magana a kai na ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Idan za ka yi mamaki, ka yi mamakin al'amarin mumini, duk abin da ya faru gare shi a rayuwa alkhairi ne. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na nawa? 2000 na'am da 999. Allah ya muku albarka. Haka ne, hadisi na 2999 a cikin Sahihu Muslim. Don haka duk abin da ya faru ga mumini alheri ne. A matsayinku na musulmai mata, sai ku ɗauka Allah ya jarrabe ku ne don ya ɗaukaka darajar ku. Allah ya jarrabe ku ne don ya cire ku a cikin wannan halin da kuke ciki. Nasiha ta zuwa ga mahaifi shine uba aikinsa ba shine tunkuɗa zuriyarsa zuwa ga halaka ba, ya kuɓutar da su ne. Lokacin da uba yake tozarta 'ya'yansa, yake cin amanarsu, wannan bai sauke haƙƙinsa na uba na su kyautata masa, amma kuma yana cutar da su ta inda yake mai da kyautatawan yake da tsananin wahala gare su. Maimakon ya taimaka musu ya kuɓutar da su daga wuta, a nan shi yake tura su zuwa ga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Kaga ai kuɓutar da yayanka kake daga halaka. Ibn Usaymin rahimahullah ta'ala ke cewa wajibi ne ga duk wanda aka bashi wannan amana din ya kula da amana, ya kiyaye. In mai gida ne, ya kiyaye na ƙasa da shi. In magidanci ne, ya kula da iyalansa da 'ya'yansa. Idan oga ofis ne, ya tausaya na ƙasa da shi. Yana kafa hujja da hadisin da fiyayyen halitta ke cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Cewa babu wani bawa da Allah zai bashi kiwon mutane har ya mutu yana ha'intan waɗanda aka bashi kiwo, face Allah ta'ala ya haramta masa aljanna. Wajibi ne a kiyaye wannan. Allah ya bashi ikon gyarawa, su kuma Allah ta'ala ya ba su haƙuri akan wannan hali, ya sa su ci jarrabawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa iyalanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ihsani zuwa gare su.